العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na wa wani ya rubuta doguwar takarda, amma ko bata shafi karatun mu ba. Na fi son tambayoyin da suka shafi karatu dan cike gurbin da kila a cikin karatu mutum yakan iya mantawa da shi. Na.
Ai da kuma da maganar wannan da kai na abu nan.
Eh.
Su ana yawan kafa hujja ko suna yawan kafa hujja da cewa ai na tun na Shehu Usman dan Hujja mutane ba su kiyaye suka aiki da shi ma, ya da musu wata sabuwa.
A wannan ba dalili ba ne ba. Wannan ba dalili ba ne ba. Ya ce misali mutum ya ce tun lokacin hudubobin Shehu Usman din ma da aka yi wa'azi a kansu waɗansu ba su yi aiki da su ba, don haka ya za a kawo sabuwa? Wannan ba dalili ba ne gaskiya. Idan ka ɗauki hudubar ka karanta ta kaji, ka duba rayuwar musulmai ta yau, sai ga musulmai suna da bukatan wani abin da ya kamata a faɗa musu yau sama da wanda aka faɗa waɗancan kakanninmu na da a baya. To ai abin da ya kamata ya kiyaye kenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, a game da masallaci.
Eh.
To kamar irin yadda wasu sukan kasance sun keɓe wani fili a kama ƙofar gida ko ƙofar shago suna sallah a wannan wurin. Duk hukunce hukuncen da aka ce kar ana cikin masallaci, shi ma wannan wurin ba za a yi ba kenan?
Ai wannan baya kira baya ansa sunan masallaci. Wannan yana daga cikin abin da waɗansu malamai ma suke nuna cewa kuskure ne, wanda ya sallah a nan gurin baya da ladan da aka ce mai jam'i zai samu na 25. Akwai asar daga sahabbai da suka nuna haka. In yana sallah da 25 je cikakken masallaci wanda aka keɓance da irin ƙofar gida ko ƙofar shago, an keɓance ɗan musalla. To wannan baya ansa sunan masallaci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya gafarta malam, dangane da abin da shafi masallaci ne. Kamar ɗaukan kawo hadisi da ya ainihin hadisi yana gwada cewa fataccen abu ne ba a sanarwa a masallaci ko kuma dai kasuwanci. Na ga yanzu da muke samun kamar wanda siyasa ta shiga cikin al'amarin mu. Za ka samu wani lokaci wani ya tashi ya sanarwa gobe za a yi zaɓe a ji a kasuwa ne ko kuma a raba takardu da ya shafi irin wannan abubuwa ɗin cikin masallaci.
Wannan yana magana cewa tunda an yi maganar ba a cigiya ko saye da sayarwa a masallaci, to amma a yanzu waɗansu sukan yi magana da ta shafi siyasa a masallaci, kamar wani ya tashi ya sanar cewa gobe za a yi zaɓe ko lokacin zaɓe ya zo ya kamata a zaɓa wani dan musulmi ne na gari. Wannan ai ba saye ko sayarwa ba ne ba. Wannan abin da ke wajibi musulmai ma su yi wa junan su kenan. Eh, saboda addinin musulunci yana tafiya da siyasa. Duk da cewa na yadda tsarin siyasa irin na demokarasi, tafarkin da ake bi na siyasa ba tsari ne wanda yake na musulunci ba. Amma barnar shi ne ko dai musulmai su shiga ko ba su yi ba dole za a yi. Kuma za a ko musulmai su yi zaɓe ko kasi ko su sa ɗan takara ko kasu sa za a yi. To da musulmai su bari ya kasance arna sun mamaye kujeru a majalisar tarayya, a majalisar jiha, a majalisar ƙananan hukumomi, wanda barna mai yawa za ta faru, gara su shiga ciki. Ka fahimta da kyau? A irin wannan yanayi babu laifi musulmai su sanar da junansu wanda suke ganin ya kamata su zaɓa. Kuma lokaci yayi da kan musulmai zai waye cewa ba wai jam'iyyar siyasa za mu kalla ba, dan takarar da aka ajiye. Ko da kana goyon bayan jam'iyya kaza, sai kaga dan takarar da ta ajiye a mazaɓarka bara gurbi ne, ga wancan jam'iyyar wadda ba taka ba ta ajiye wani dan takara na gari, sai ka zaɓe shi. Ya kamata a kai matakin wayewar kan da ya kamata mutane sun kai wannan matsayin. Amma siyasar da ake musamman mu a arewa siyasa ce ta jahilci, da masu yin da masu goyon baya din. Na farko dai 'yan siyasa mu ba sa jin cewa dama addini suke wakilta, sabanin 'yan siyasa waɗanda suke na abokan adawa mu kiristoci, su suna jin cewa addinin suke wakilta. Kaga wannan jahilci na farko kenan. Jin cewa ita siyasa ɗin addini babu ruwan shi da ita, wannan kansa akida ce ta yammacin duniya, akida ce asali ta kiristanci, ƙoƙarin raba addini da siyasa. Mu musulunci yana tafiya da siyasa. Ba abin da kike kira da siyasa ai kalmar larabci ce, daga sasa ya so su siyasatan, wanda a siyasa yana nufin shugabanci. Ba addinin da yake kula da shugabanci irin musulunci. Mutum uku in za su yi tafiya daga nan zuwa daidai da Gombe, aka ce lallai ne su ayyana ɗaya su ce kai ne amir. Mutum uku ba za su tafi daga nan zuwa Jos ko Kano a mota ɗaya, aka ce su ayyana shugaban tafiya a ciki. Kuma ga tsarin sallolin mu guda biyar aini, innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi, aka sanya shugabanci, kar wanda ya ruku'i sai shugaba yayi, kar wanda ya sujada sai yayi, kar wanda ya dago sai ya dago, kar wanda ya sallama sai yayi. Kaga duk wannan tsari ne shugabanci. Ga tsarin gudanar da gida, mace tana da haƙƙi akan miji, miji na da haƙƙi akan mace, wala hunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf.
Amma nan take sai aka samar da shugabanci, walil rijali alaihinna daraja, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah. Kaga aka bai wa miji shugabanci. Kaga mutum zai ce ba ruwan addini da siyasa, ya zama jahili, bai san abin da yake ba kenan. Shine ya jahilci siyasar ko ya jahilci addini, ko yake yin ballaga siyasa irin wanda ta kori addini daga cikinta, aka ƙyale mutane su tsarawa kansu abin da sai ya dace ba tare da tuntuɓar ayoyin Alkur'ani ko hadisan Annabi ba. Ya zama shirme. Ko da masu siyasar sun ce su ba ruwansu da addini, kai ba za ka yi siyasa ba? To kai da kake yin siyasa kana da yawa addini ko baka da shi? Aha, ashe kai ba za ka yi siyasa da ba ruwanta da addini ba. Ko sun ce demokarasi ba ruwanta da addini, kai ko sai ka sa addini a ciki. Wannan ya kamata lokaci ya yi da dukkan wanda zai shiga siyasa ma zai tuna wannan. Tabbas tsari na demokarasi tsari na nishir ne, amma dai abin da malamai ke cewa irtikabu akhaffu dararain wajib. Idan illa biyu za ta faru, ga karama ga babba, wajibi ne ka aikata karamar illa dan gudun kar babba ta faru. Shiga cikin tsarin demokarasi tsari ne da ba da Allah ba, wannan illa ce. Bari shiga cikin tsarin wannan zai sa arna duk su mamaye kujeru a ƙananan hukumomi, jiha, tarayya, wannan kuma illa ce wadda ta kwacin girma. Idan sun samu wannan matsayin za su gallaza wa musulunci da musulmai, za su cutar da al'ummar musulmai. Ma'aikata ɗaya ɗan musulmi ya samu sai an ji jiki. Ka duba ministan Abuja da aka samu wanda ya sauka, wace irin cutarwa ce biya masallatai nawa ya rushe a Abuja? Allah kalli in kai musulmi ne ka samu wannan matsayin, ko da baka gina sabo ba to ba za ka rushe na da ba. Mafi karanci dai za a kuɓuta daga sharrinka, musulunci zai zauna lafiya. Ko da baka masa hidima ba to ko ba za ka rushe shi ba. To dan musulma fa so yake koya ya rushe ka. To shi yasa zafi ne mutane suke da dama, mutum ya zo ce a kana shiga aikin soja, kana shiga dan sanda, kana shiga immigration, wannan dai aiki ne ba na tsarin.